Kamar yadda kowane bawan Allah yana da 'yanci ya bi aƙidar da ya ga dama. A Najeriya akwai ƙungiyoyin addinin Musulunci. Da wani ƙungiya suna da yadda suka fahimci addini. Cikin bidiyon da zan sako muku, wani matashi ya bayyana yadda ya fahimci nashi addinin Musulunci. Matashin yana so ya nuna cewa Shehu Ibrahim ɗaya yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har rantsuwa yake yi, ya kuma ce da a baka miliyan 100 gwanda ka ga Shehu Ibrahim sau ɗaya. Domin a nasa fahimta yana so ya kwatanta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Shehu Ibrahim. Matashin ya kuma nuni da cewa wasu a jihar Kano ana ba su kuɗi su daina tafiyar faira, su saki Shehu Ibrahim su koma Annabi sak, inda matashin ya yi rantsuwa da cewa Annabi baya tare da su. Ga dai bayanin matashin.
Wallahi, wallahi, da a baka miliyon 100,000, wallahi gwamma ga Shehu Ibrahim so ɗaya, saboda idan ka ga Shehu Ibrahim ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun ƙara faɗa muku. Saboda haka duk waɗanda ake ba ku kuɗi a garin Kano wai ku bar tafiyan faila ku sake Shehu Ibrahim ku bi Annabi sak, wallahi Annabi baya tare da ku, Annabi baya tare da ku. Ko ranar gobe kiyama wallahi ba za ku ga Annabi ba, saboda kun ki Shehu Ibrahim. Eh, Annabin ne ya sake dawowa. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Saboda haka ina jan kunnen 'yan uwanmu 'yan faila, kar kuɗi ba ta gaban mu, arziki ba ta gaban mu, saboda me? Mun samu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Shehu Ibrahim. Eh, mu arziki ba ta gaban mu, baka da kuɗin da zaka ba mu bar tafiyan Shehu Ibrahim, saboda me? Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Ko an biya maka Makka ka je, wallahi wallahi sai dai ka je Maka a matsayin ka je a matsayin makiyin Annabi, saboda kaki Annabi, kaki Annabi, wato Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim